Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tasewa White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun load. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Maleka Malek, wallafa Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda muka ji Maleka bayan sun je Malumfashi ganin ginin masallacin da aka yi mata. Ta biya family house ɗinsu sun gaisa, duk da bata zauna ba. Ta ma iske Hajiya ta koma Katsina satin da ya gabata. So ba su haɗu ba. Haka dangin Daɗi suka taru suna saka ma Malika albarka. Ita kuma sarki su gode ma mijinta. Domin shi ne silar zamarwarta duk abin da ta zama a yanzu. Domin da babu shi a cikin rayuwarta, da yanzu ba ta san a wani hali rayuwarta za ta shiga ba. Nan ne muka tsaya, in za mu ci gaba. Joda da Marwan sati 2 suka gidan su Ummi, suka tattara suka koma Lagos wajen aikin mijinta. Wanda kafin su tafi sai da ya kai ta Malumfashi ta yi sallama da 'yan uwa da abokan arziki. Kafin ya kai ta Zamfara ta yi musu kwana ɗaya, ya kai ta Katsina wajen Hajiya. Nan ta kwana ɗaya, tana dawowa suka tattara suka tafi suka bar Ummi ke da kowa. Ina labarin Zara? Zara dai tana cikin gararin rayuwa, domin daga Abba har Momi sun fita batunta. Ba mai kula ta balle ya shiga sha'aninta. Har gwara ma Nadira takan zauna ta lallashe ta in ta tana kuka. Ko ta ɗin ma ba kamar da ba, kowa laifinta yake gani. Zara kishinta ya kai ta ga aikata abin da ya zo yana damunta. Gashi tana bala'in son Salim, amma lokaci ɗaya zuciyarta da sharrin shaɗan suka taimaka wajen nesanta ta da abin da ta fi ƙauna. Duk duniya ba ta fitowa, kullum cikin ɗaki tana kwance tana kuka. Shi yasa kafin ta gama idda duk ta lalace ta ƙwarzane kamar ba Zara mai iya yi da rawar kai ba. Yanzu duk ba shi sai ki ganta ta zauna ta yi shiru tana share hawaye kamar ba ita ba. Gana aka yi sa sai Momi ta fara jawo ta a jiki. Ganin tana neman kashe kanta da tunani. Amma duk da haka Zara bata dawo da ƙarshashinta na baya ba. Duk da ko daga Momi har Abba yanzu sun yafe mata, suna kuma mata addu'a Allah ya cire mata wannan mugun kishi ya kuma bata wani mijin nagari. Sati ɗaya da suka wuce aka sha bikin Ya Najib, wanda ya auri wata scientist Aisha Bala. Ita ma a nan asibitin Aminu Kano. A nan suka haɗu suka fara soyayya har ta kai su ga aure, auren da aka sha sakali sosai. Duk da Zara ta ɗan warware, amma ba kamar da can ba. Suna zaune a wajen asibitin Aminu Kano. Nan Ya Nadir ke da gidan shi mai kyau da tsari. A wajen bikin ne Nadira ta haɗu da wani Dr. Hanbali, wanda ya kasance shi ma likita ne a nan Malam Aminu Kano, kuma senior ɗin Ya Nadir ne. Don ba yaro ba ne, zai kai shekara 45 a duniya, a matsayin consultant ne. Yanzu matan shi biyu, 'ya'yan shi biyar, Bakano ne gaba da baya. Ya zama Nadir ɗaurin aure. A nan ya ga Nadira kuma ya ji ta shiga ran shi. Har kuma ya gabatar da kanshi, kuma nan da Nadira ta yi accepting ɗin shi. Bayan ya sanar ma Nadir, shi ma ya na'am da magana, har kuma ya sanar ma da Abba, ga kuma dukkan alamu Nadira tana son Dr. Hambali. Nadira tana kwance suna waya da Dr. Hambali. Zara na gefenta tana buga game a wayarta. Ta ji Nadira na gaisawa da 'ya'yan Dr. Hambali. Abin ya ba ma Zara mamaki. Har sai daga tana binta da kallo. Ganin yadda take wani lallaɓa yaran kamar wasu 'ya'yanta na cikinta. Tana jin babban ya karɓi waya, Nadira ta canza murya ta nemi mai shagwaɓa. Galala Zara ta tana bin Nadira da kallon mamaki. Wacce tun lokacin da Zara ta fara mata kallon tuma bata fita kanta ba, sai da suka yi irin rabuwa da suka saba yi cike da ƙaunar juna. Kana ta da tana kallon Zara. Bayan ta zaune tana kallon ta kai tsaye ta ce, "Bestie, lafiya? Irin wannan kallo hakan sai ki sa na ƙware." Zara ta saɓa baki tana faɗin, "Wai ke da wa kike wannan uwar kashe muryar? Ba dai da tsohon likitan nan ba?" Wani murmushin takaici Nadira ta yi kafin ta ce, "Eh, da shi ne, kuma ke kika ga tsoho, ni dai ban gani ba. Kuma kin san Allah bestie, ina son Dr. Hambali sosai, kuma da izinin Allah shi zan aura." Ƙalalar ido Zara ta tana faɗin, "Bestie, kina da hankali kuwa? Tsohon zaki aura mai mata biyu da 'ya'ya?" Wani dead look Nadira ta sakar ma Zara kafin ta ce, "Eh, shi fa, ko yana da wani abu ne?" "Okay, sai yanzu na gane inda kika dosa. Saboda yana da mata har da 'ya'ya ko? To ni ba ruwana da matansa, balle 'ya'yansa. Ni da zuciya ɗaya nake son Dr. Hambali, kuma da zuciya ɗaya zan shiga gidan shi. Matan shi kuma zan ba su girman su a matsayin su na wanda ke gaba da ni. Ba ruwana da kishin hauka. Kishi na kenan shine na koyar yadda zan tsaya a zuciyar mijina ta hanyar mishi biyayya da yin duk abin da yake so. 'Ya'yansa kuma su ma 'ya'yana ne, tunda shi ubansu ne, kuma soyayyar gaskiya shine ka so uba, ka so 'ya'yan shi.
Shine maganar gaskiya. Ta faɗa tana miƙewa. Zara da daskare suna bin Nadira da kallon mamaki. Kafin ta haɗiye miyau mai ɗaci, ta ce, yanzu ke Nadira sai ki shiga cikin kishiyoyi har biyu? Ta baki ta kafin ta ce, to sai me? Na ga dai ko ya iya allonsa ya wanke, balle ma dukkan matan nasa muna waya da su. Anti Umaima da Anti Bilkisu. Ba su da wata matsala. Kin ga Zara, ke da zaman gida ke burge ki. Ga ki gashi nan. Amma ni kam kin gani nan na kusa tashi. Kuma maganar auren mai mata da kike magana, in ka tsarkake zuciyarka ka shiga da zuciya ɗaya, wallahi ko mata na da mugun nufi a kanka sai ya koma mai. Da kaka ta kaɗa kai ta fice daga ɗakin tana waƙe-waƙenta ko a jikinta. Ta kallon mamaki da al'ajabi tare da nadama Zara ta bi ta da kallon. Domin ta fahimci magana Nadira ta saka mata a wasa wanda suke zafafe ta sosai. Ta kuma ta lafta tana nazarin rayuwarta ta baya. Sai kawai ta ja waye sun zubo mata. Ta sani cewa Malaika ba taɓa ƙullata ta ba. Kuma ta sani mace ce mai kirki sosai, amma son zuciya da mugun kishi ya rufe mata ido har ta kai ga aikata abin da ya zo ya raba ta da mijinta mai santa da ƙaunarta. Kuka ya zo ma Zara, ta faɗa kan gado tana kuka a bayyane bai cin rai. Tana juya maganganun Nadira a cikin ranta. Duk da Nadira ba ta ba da shawarar banza ba game da zamanta da Malika, amma ba ta tsammaci za ta iya murje ido ta faɗa mata waɗannan baƙaƙen maganganu ba. Abin ya mata ciwo sosai. Wani ta tana kuka tana ƙara jin nadamar abin da ta aikata. Da ma a ce ana dawo da hannun agogo baya, da ta ruga da gudu ta gyara kuskuren da ta yi a baya. Da yanzu tana gidan mijinta cikin kwanciyar hankali. Nadira ma ba za ta ganta ba, balle har ta gaya mata waɗannan baƙaƙen maganganu. Allah sarki Zara, baƙin kishinki ya kai ki ga zaman gida. Haka Zara ta wani kukanta ba mai lallashinta, don kawai Nadira ta ɗakin ta ganta tana kuka, amma sai ba ta tanka ba. Kuma har ga Allah ba ta gaya mata haka ne nan ta ƙara ankarar da ita kuskure, ba wai gori ko cin zarafi ba. Ƙaramar magana fa ta zama babba, don magana auren Nadira da Dr. Hambali ta tabbata, domin har iyaye sun shiga ciki. Dr. Hambali ya turo magabatansa wajen Abba sun nemi auren Nadira kuma ya ba su. Kama da kai da ya bincike shi Dr. Hambali mutumin kirki ne. An sanya rana wata 5 masu zuwa. Murna wajen Nadira ba a magana. Zumuɗi take abinda ta ƙara fito da shi salo-salo na soyayya ga angon nata Dr. Hambali. Ana saka rana da sati ɗaya sai ga jerin matan Dr. Hambali da 'ya'yansu sun zo gaida momi su kuma ga amaryar tasu Nadira. Ku kanku abin sai ya burge ku yadda suka zo suna wasa da dariya. Momi haka suka ce mata, momi son momi ƙasa. Dama Nadira tun kan zo ta yi musu ƙayataccen tarba bayan ta tsala wanka. Haka 'ya'yansu suka zagaye ta suna kiran anti Nadira kaza, anti Nadira kaza. Haka su ma iyayen dukkansu suna girmama Nadira nesa ba kusa ba, amma suna daraja ta, musamman ma yadda Nadira take ba su girma daidai gwargwado tun kan ta shigo. Kuma hakan ya samo asali ne daga adalcin mijinsu da suka samu, kuma dukkansu zuciyarsu mai kyau ce. Nan suka wuni sai yamma kana Dr. Hambali ya zo ya ɗauke su har da momi da Zara a masu yi musu rakiya, wacce abin ya taɓa ta. Ta ji dama ita ce tun farko ta kwantar da hankalinta. Ta tabbata Malika sai ta mata abin da matan Dr. Hambali ba su yi ma Nadira ba. Momi 5,000 ta ba ma yaran suka ƙi karɓa, sai da iyayen suka sa baki. Ita kuma Nadira ta ba matan nashi ƙayataccen turarukan, su ma dai ƙyar suka amsa. Sai Dr. Hambali ya saka baki. Haka suka rabu cikin farin ciki, kowane ɓangare sun tafi cike da kewa da farin ciki. Suna tafiya momi na ganin Zara ta shiga ɗaki tana ɗauke hawaye. Ita kuwa Nadira kicin ta nufa domin zubo abinci. Hayaniya ya hana ta ci. Da kallon tausayi ta bi ta kafin ta kaɗa kai. A ranta tana faɗin, dama Allah ya ƙaddara baki da dogon zama a can Zara. Allah ya baki wani miji ya kuma sa wannan abin da ya faru ya zama darasi a gare ki, a gare mu, a gare ni ga baki ɗaya. Zamfara cikin wannan hali ƙarin soyayya da Salim da Malika ke tsakar kwasa laulayin ciki yamma Malika salamu alaikum, wanda ranar da ta fahimci tana da shigar ciki wanda ta yi amai da zazzaɓi mai zafi. Kawai da Salim ya dawo daga ofis ya ga halin da take ciki, bai jira cewar ta ba, ya tada ita zaune ya saka mata hijabi ya kama hannunta zuwa mota. Private hospital ya kai ta. Nan da nan aka ɗibi jininta aka gwada, sai ga sakamakon ya fito. Malika na ɗauke da ciki na wata 2. Murna wajen Salim ba a magana. Bakin nan har kunne. Kawai kafin su koma gida sai da ya biya musu take away, tunda ba ta da lafiya ba za ta iya girki ba. Malika da wannan karan cikin ya fi wahalar da ita fiye da cikin Aida, wacce ke da shekara 1 kenan. Ta fara tatatan tafiya, tun har miƙewa tana ita kaɗai. Kallon cikin laulai take, ga amai, komai ta ci baya zama. Ga zazzaɓi da take wuni da shi, ta kwana har asibiti kwanta har sau 2. Amma abin sai addu'a, duk sai ta rame kamar ba Malika ba. Yadda cikin ke wahalar da ita ya sa Ummi ta sa ta yaye Aida, ita kuma ta tafi da ita Abuja saboda wahalar na Malika ya ragu, tunda yanzu Aida ta iya yawo kuma ba sai shegiyar rigima ba. Cikin ya sa Malika ta yi muni, duk ta yi baki.
Ga wasu manyan ƙuraje da suka fiffito mata ƙula-ƙula a fuska. Gashi ya sa ta ƙazanta. Dan in ba Salim ba ne ya matsa mata ya shiga da ita toilet ya mata wanka ba, sai Malika ta kwana 3 ba ta yi wanka ba. Gashi kuma ya saka mata wani irin masifa. Abu kaɗan sai da taso tana jijiyar wuya. Gashi yanzu duk yadda take ba shi kula a ɓangaren shimfiɗa, yanzu ka kusa da ita ya matso sai ya ga ta ɓata rai. Balle ya ce zai shiga babbar harka. Yanzu za ta hau kuka. Salim yanzu lallaɓa Malika yake saboda ta zama a lallaɓa auren zamani. Saboda yadda take wala har ta Abbi ya zo duba ta. Salima ma ta zo daga Kano ta yi musu kwana 2 ta koma tunda sun kusa gamawa. Ma maganar aurenta da ya Sadiq ake. Su joɗa dai sai dai su gira ta waya suka yi mata sannu. Ko fa aure ne Malika in masifarta ta tashi yi take. Mary kam na haƙuri dan ita da Salim sun fi kowa gane hannun masifar Hajiya Malika mai cikin yan gayu. Shi ACP da ya magana ta fara kumbura baki tana ƙunƙuni. Duk shi ya ja mata wahala. To fa ya zai yi tunda shi ya kumsa abin da ke saka wahala, ai ya lallaɓa ta a rabu lafiya. Ko abinci ba ta ci, daga shashshaka sai awara take iya ci, sai daga baya kuma ta fara cin kwaɗon garin kwaki. Ai dole ACP Salim ya jibge buhun gari. Shashshaka kuwa maman Abba ke yi tana kawo mata domin take kula da Malika jangon. In kuma bata nan ta saka Mary ta yi mata wata rana ma sai an gama ta kawo mata ta tura ta ce ba ta ci. Shi ACP Salim fa ya zige yana taimakon Malika dan in ya zana har ta wajen kwanansa sai ya zama bola juji saboda rashin gyara. Gashi ta hana Mary shiga ɗakin su guda biyu. Iyakar gyaran na ɗakin daga ɗaki sai falo da kicin. Malika bata samu sauƙin lalayinta ba sai da cikinta ya ƙwari ya kai kimanin wata 4 kafin ta fara dawowa daidai, tana kuma ƙoƙarin mai da jikinta. Amma lokacin yana farkon shigarsa Malika ta yi rama sosai kamar wacce take ciwon tari, amma yanzu alhamdulillah ta fara mai da jikinta ba kamar da ba. Yau ma ta kama weekend ne, ACP Salim yana gida bai fita ko ina ba, yana ɗaki ya kwanta bayan ya gama latsa-latsansa a jikin laptop ɗinsa. Malika kuma tun safe ta fita zuwa kicin dan jiya da ƙyar ta yi barci sakamakon kwaɗayin cin garin kwaki da ya matsa mata. Shi yasa tashi da safe za ta karya da shi. Kwaɗa shi da ƙuli-ƙuli da kuma manja. Kafin ta zo falo ta zauna kan kujera. Ta ja filon kujera ta ɗaura bisa ƙafafuwanta. Bayan ta ɗaura filet ɗin kwaɗon garin kwakin saman filo. Cikin zumuɗi da maina take tura garin. Daga ganin yadda take ci, ka san abin ya kai mata. Don ganin yadda fuskar ta yi saki, annurar farin ciki. Rabin hankalinta na ga talabijin tana kallon Gidan Badamasi a tashar Arewa 24. Da haka kurum take son shirin, yana sa ta nishaɗi. Mary ce ta fito bayan ta duka ta gaishe ta. Amsa ta kafin ta ce da shiga kicin ta gyara mata shi, ta goge tsaf, dan yanzu tana ƙoƙarin sakawa ta tsaftace waje, amma ba da kanta za ta yi ba. Ya daɗe tsaye a kanta a ƙofar ɗakinsa yana kallon ta, hannun shi cikin aljihun wandonsa na barci mai wani roba ta saka, jikinsa kuma babu riga gaba ɗaya, yalwar gashin ƙirjinsa wanda ya kwanta lif duk ya bayyana. Ba ta san da tsayuwar mutum ba, balle ta ji ƙarasowarsa, sai dai kawai ta ji ya ɗauki filet ɗin garin yana kallon gefe ɗaya kuma yana yamutsa fuska kamar ya ga gashi. Ɗagowa ta yi tana kallon shi kafin ta kwaɓa fuska tana faɗin, kai malam dan Allah ka bani babu kyau, mutum na cin abinci ana katse shi, kafi ni sani ko ne malamai magada annabawa. Ta faɗa tana mai yar dariya tana kuma gyara zaman shegiyar shimin da ke jikinta wanda cibiyarta ma a waje take. Kwata-kwata cikin ya canza mata, yanzu Malika bata iya wuni da kayan kirki sai da ce zafi take ji, ta kai ta saya ƙaramar riga da wando. Da kallo ya bi ta kafin ya ƙara bin garin da kallo yana faɗin, wai ke baki gajiya da ɗora ma cikin ki wannan abun, baki tsoron ki haifar min baby da taban garin kwaki? Ta faɗa yana canza fuska. Dariya ya bata har sai ta dara tana faɗin, auda ma ana yafan yaro da taban abin da uwa ta ci lokacin suna ciki ne? Lalle ko da har da kai ka fito da taban tsiran ɗan wake, dan Ummi ta gaya min cikin ka shine abincinta, shi da wainar fulawa. Ta karasa faɗa tana dariya. Sarar ido yana faɗin, wai da gaske? Dariya Malika ta ke ce da shi har da dukawa. Kana aka yi sa ya ba ta rankwashi a kai yana faɗin, ƙazamar mai ciki kayo. Wato ni ne yau na zama kacin ɗin naki ko? Tana so sakanta ta kware mai baki tana faɗin, wayyo tsakiyar kaina ya ƙurma min, wayyo Ummi da Abbi, malam ya ƙurma min tsakiyar kai. Ta faɗa har da matse ido kamar gaske. Dariya abin ya bashi har sai da duka haƙoransa suka bayyana waje. Kusa ita ya zauna faɗin, yarinyar nan ƴar shari ce, dan wannan yafin da ne miki zaki sakar min kuka ki ce kanki ya ƙurma sannan ki ja min sharri, in ma zaki kukan jini ne yarinya ba mai ceton ki yau. Can aka yi sa ta ɓata fuska ta miƙa ni tana faɗin, ni dai a bani abina. Ta faɗa tana ƙoƙarin amsa, shi kuma maida shi ba yana faɗin, an ƙi a baki, in kina da ƙarfi ki ƙwata. Can aka yi sa ta miƙe za ta tsallake ɗaya gefen, shi kuma ya yi saurin miƙewa ya ɗaga plate ɗin sama yana faɗin, in mutum ya isa ya kwata ɗin. Tsalle ta fara tana faɗin, don Allah ka bani. Wayyo, dariya ta kama shi ya danne yana ɗaga mata gira.
Yana yake faɗin, "Au, ba za ki iya karɓa ba? Amshi mana," ya faɗa yana sake hannu ɗaya. Jarab za ta kama, ya ɗaga sama yana dariya. Ana aka yi sa ta fara jijjira ƙafa tana kukan shagwaɓa. Tana yana kallon ta yana jin nishaɗi sosai da take jira ƙafafuna ko ina na jikinta na motsi, ya sa wata sha'awar ta kama shi. Lamshe ido yana faɗin, "Tsaya, tsaya, gashi," ya faɗa yana miƙa mata. Da sauri ta dakata tana washe baki ta miƙa mai hannu. Miƙa mata yayi, ta saka hannu kenan za ta karɓa. Ya maida bayan shi na faɗin, "Da sharaɗi amma." Shin haka ya sa ta mala baki tana faɗin, "Ka yi ka faɗa, dan daga yanzu na daina biye maka. Sai wahalar da ni kake da wayo." Yana dariya kai bakin shi saitin kunnenta. Tana faɗin, "Dan Allah na yi." Da sauri ta ɗago ta kalle shi kafin ta ce, "Ka yi me?" Ido ya limshe kafin ya shafa saman breast ɗinta zuwa saman ƙaramin matashin cikinta, kafin ya gangarar zuwa ƙasan mararta. Yana shafawa a hankali kafin ya ce, "Wannan," ya faɗa yana ƙoƙarin tura hannunta. Duk da ya kashe mata jiki. Tura shi tana faɗin, "Lallai na ƙi wayan, na kwaɗa wani yanzu." Saboda tana nufar hanyar kicin. Gana aka yi sa ya ajiye plate ɗin bisa kujera. Ya isa gare ta. Sai dai ji ta ya ɗaga ta sama ta yana faɗin, "Ni da yaƙi na a dinga min yanga, lallai ma yarinya." Ya faɗa yana dariya. Ita ma dariyan take tana bugun shaƙi tana ihun ya sauke ta. Shi ko bai jira ta akai ina ba sai kan gadon su. Tana ƙoƙarin tashi ya bi ta ya danne bayan ya sakar mata nauyin shi. Bakinta take ƙoƙarin buɗewa sai ya ciraf ya haɗe bakin su waje ɗaya. Bayan sati ɗaya, aikin ginin masallaci da makarantar da Malika ta gina tuni ya kammala, har sun kira ta sun sanar da ita. Ita kuma ta sanar da Salim, shine ya bata shawarar a sa ranar Juma'a saboda a samu halartar taron buɗe wajen da kuma addu'a ga Daɗi. Malika ta yarda da shawarar Salim. Na aka fara sanar da ƙaddamar da makaranta da kuma masallacin da Malika Malik ta gina. ‘Yar marigayi Alhaji Abdulmalik ɗan kasuwa, domin sadakatar jariya zuwa gare shi, wanda zai gudana a garin Malumfashi ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe. Kafin ka ce kwabo, wannan buɗaɗɗiyar sanarwa har da gayyata ta iske kowa, kowa sai ya saka Malika albarka. Domin akwai 'ya'yan masu da shi da yawa waɗanda iyayen suke mutuwa su bar musu tarin dukiya, amma ba za su taɓa tunanin yi musu sadakatar jariya ba, sai dai su yi ta facaka da kuɗi, suna abin da suka ga dama. Amma sai gashi Malikan da ba a zata ba tana ba kowa mamaki, kuma wannan ma ba komai ba ne sila illa Salim, wanda shine ke da kaso 90 wajen daidaita rayuwar Malika har ta zama abin yabo da koyi a wannan zamanin. Ranar taron tun ƙarfe 8 suka isa Malumfashi ita da ACP Salim ɗinta, cingam ɗinta kenan. Suna sanye da shadda mai ruwan ƙasa wacce aƙalla za ta ba 50,000 baya saboda yadda take fitar da maiƙo da yaryari. Shi Salim ya yi ɗinkin tazarce ne na samarin zamani masu ji da kyau da muƙami, da hulansa zanna bukar wacce take kalar ruwan ƙasa a jikinta, haka takalmin ƙafan shi ma rufaffe ne mai kalar ruwan ƙasa haɗaɗɗe na fatar damisa. Haka ma agogon fatar da ke hannunsa shi ma kalarsa kenan, wanda na kamfanin Rado ne. Ita ma Malika ɗinkin jikinta riga da zani ne, stonework ne. Rigar ta sako mata har gwiwa, sai babban mayafinta mai kalar ruwan ƙasa da takalminta mai tudu shi ma mai kalar ruwan ƙasa. Haka ma ya ƙaramar jakarta da ke hannunta. Agogon hannunta kala ɗaya ne da na Salim, amma shi na is for men, ita kuma for women. In ka sai sun farke ka, ka ji kana ta kallon su baka sani ba saboda yadda za ka zama abin burgewa. Taro ya yi taro wanda ya gudana a harabar sabon makaranta wacce dama masallaci ke kusa da makaranta. Abbi da Ummi sun zo, haka ma Hajiya Binta ta zo, haka ma manyan malamai, har da ɗan majalisar da ke wakiltar Malumfashi ya zo, 'yan jaridu har da gidan talabijin duk sun zo ɗaukan gani da ido. Bayan buɗe taro da addu'a, inda wasu ƙarin bayanai suka gudana, sai aka ba Malika damar magana, wanda tun kan a fara gabatar da taron ta fara hawaye. Salim ne yake damƙe da hannunta alamun lallashi, ta fito ta karɓi abun magana, amma kuma ta kasa magana saboda tunawa da jarinta da ta yi. Abu ɗaya ta iya faɗa bayan ta miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai ta koma ta miƙa saƙon jinjinarta zuwa ga gwarzonta kuma bango gare ta, wanda shine silan faruwar komai, shi za ta miƙa masa saƙon gaisuwarta, kuma ta wakilta shi a matsayin wanda zai yi bayani a madadinta. Wajen babu wanda bai ji ƙwalla ba lokacin da Malika ke faɗin ta gina wannan makaranta ne fi sabilillahi da kuma sadakatar jariya ga mahaifinta, Allah ya ji kansa da rahama. Kuka ne ya ci ƙarfinta. Sai da Salim ya zo ya kama ta ya rungumo ta ya maida ta wajen zamanta. Taron bai wani jima ba aka yi abin da ya kamata. Malika ta ɗauki nauyin malaman makaranta da duk abin da za a buƙata. Karatu take so a koyar kyauta ba tare da an karɓi shi sisi ba ko wani abu. An yi addu'a da fatan Allah ya ji kan Daɗi. Ita kanta Malika ta sha addu'a da fatan gama da duniya lafiya kafin taro ya tashi. Bayan an ƙaddamar da sunan masallaci Markazu Umar bin Khattab, sai shi kuma makaranta Madrasatul Ubayy bin Ka'ab. Ba su kwana ba a ranar suka juyo zuwa Zamfara, ranar da ya Malika mutuwar Daɗi ta dama da sabuwa, don kawai da suka dawo haka ta kwanta akan gado tana kuka mai cin rai, sai da Salim ya lallashinta da jikinsa da hannunsa, kana ta bar kuka, ta koma tana sakin ajiyar zuciya. Kawai dare yayi zazzaɓi ya rufe ta ruf, ta kwana tana nishi, sai da Salim ya tashe ta ya bata magani, kuma ya sa ruwan sanyi bayan ya jiƙa tawul yana matsa mata a jiki da shi, sai ta ji sauƙi har kuma ta samu ta barci. Sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A kuma an ce duk abin da aka sanya ma lokaci to zai zo. Ga har bikin Nadira da Dr. Hambali ya zo saura sati ɗaya, inda shirye-shiryen yakan kama a duk ɓangarori. Nadira ta yi gayya sosai, ƙawayensu na makaranta da kuma 'yan uwa da abokan arziki. Har Salima sai ta kai makati da mintin gayyata bayan ta tura mata ta waya. Salima ta yi mamakin ganin Nadira ta zo har cikin asibiti, ta kawo mata katin gayyata zuwa wajen bikinta. Nan ne ma Salima ke faɗa mata Nadira ita ma an sanya lokacin bikinsu ita da ya Sadiq, wanda nan da wata 3 ne lokacin take gama housemanship ɗinta. Ta yi mata fatan alheri tare da mata alƙawarin in dai ta zo bikinta ita ma za ta sanar da dakta, ta san ba zai hana ta ba. Sai rabu cikin aminci, inda Salima ta mata alƙawarin za ta zo insha Allahu. Abin mamaki, Nadira ba ta sanar da Zara ta gayyaci Salima ba. Shi ko Salim Bukar Mada da kanshi ya kira shi ta waya sanar da shi, bayan kuma ya tura mai saƙon gayyata ta waya. An yaka da kwana 2 sai ga kiran Nadira, bai da lambar ta. Lokacin ya daɗe da share ta da nata da na Zara. Na Abba kaɗai ya bari, shi ma saboda yana kiran shi suna gaisawa ne. Kada ya goge wata rana ya kira shi ya ce waye, ya ce bai da mutunci. Yana ɗagawa bayan sun gaisa da shi, ita ce Nadira. Ya ji mamaki sosai, dan take sanar da shi maganar bikinta, tare da ce mai tana gayyata shi ɗaurin aure, kuma tana so don Allah ya tura mata lambar Malika, za ta kira ta. Murmushi kawai mata ya ce kada damu, in ya samu lokaci zai zo. Maganar Malika kuma ba sai ta kira ta ba, zai sanar da ita, amma da wuya ta samu zuwa, don ba ta jin daɗi, cikin jikinta ya yi nauyi. Cike da mamaki Nadira ke ma Malika fatan sauka lafiya kafin su yi sallama, bayan ta ce a gaishe ta, shi kuma ya ce ta gaida momi. Ya daɗe shirin bayan sun gama waya yana tunanin wani abu, abin da ya sa bai bata lambar Malika ba, saboda shi tunanin shi Zara na wajen, kuma za ta iya ɗaukar lambar Malika ta kira ta, saboda shi ma kwanaki ta kiran shi baya ɗauka. Daga ƙarshe su ta gama tana kiran shi da rufaffiyar lamba, sai da ya kulle ta kana ta daina damun shi. Sai da ya koma gida yake sanar da Malika saƙon Nadira. Ta yi mamaki har tana faɗin in Salim zai bar ta, da ta je ma momi da Nadira biki. Suna da kirki sosai. Wani kallo Salim ya ma Malika, dole ta ja bakinta ta yi shiru gum. Ita ɗin ma ta ja bakinta ne, amma ta san yadda cikin jikinta ya ƙato, kuma wata 6 kenan, amma kamar wanda zai fita yau ko gobe, duk sa kumbura, musamman ƙafafuwanta. Barin ma ta yi dogon zama kafin ta tashi duk sai ta haye. Sai Salim ya dawo daga aiki kafin su kwanta ya dinga aikin mammatsa mata. Salima ta cika alkawari, ta zo bikin Nadira, wanda sai da Zara ta ganta kwatsam suka kama aika ma juna mamaki. Zara ita ta fara ma Salima magana, ita da bata hannun suka gaisa kafin ta tambaye su su Ummi. Ita ko Salima ƙara ma Zara kallo take, yadda rayuwa ta horata duk ta yi sanyi kamar ba ita ba. A ce yau ana bikin Nadira, amma Zara na zaune waje ɗaya cikin nutsuwa, ba iya yi, ba hayaniya, ba rawar kai. Lallai ruwa ya daki babban zakara, kuma gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Salim bai samu zuwa ɗaurin aure ba, amma Abi ya zo har suka haɗu da Salima, ta biyo shi suka koma tare. Dama tana son zuwa weekend, amma ta take ba ma Abi labarin yadda take canzawa Zara. Abi sai ya amfani da wannan damar ya dinga ma Salima nasiha, wanda suka kashe mata jiki sosai, ta kuma yi alƙawarin yin amfani da shi. An yi taro lafiya, an kai amarya lafiya, ta tare a gidan mijinta da ke kusa da asibiti. Tsakaninsu da gidan Yana dai babu nisa, flat 4 ne, uku na matan shi ɗaya kuma nashi. To cikin ɗayan ne aka saka Nadira. Komai a can a can dai sai wanda ya gani, sai idan ma ka yi ra'ayi ne zaka so ganin wata kishiya, amma sai ka wani a shashen ka ba ga girmawar kowa ba. Kowa na ɓangaren, sai ko an haɗu a gaisa, kowace cikin su ta iya kama girmanta da kuma salon kishinta, yayin da ita ma Nadira ta iya jan ƙanƙantarta da kuma salon jawo hankalin mijinta gare ta, amma ba tare da cutar da abokanan zamanta ba. Ta masu sauraro, nan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, a madadin tashar White Flat Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirin na gaba.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.